Ga iyalan Malam Sadau, rayuwa ba za ta taɓa zama daidai ba. Haka kowace Laraba take dawo musu da ƙunci da baƙin ciki a cikin zukatansu har tsawon rayuwarsu. A wannan rana ne wani makwabci ya laɓaɓa gidansu yayin da iyayen suka tafi harkokinsu na yau da kullum, wanda ya jawo musu abin kaico da baƙin cikin da za su rayu da shi har ƙarshen rayuwarsu.
Ni wace ce da zan yi magana? Ta ya ma zan yi bayanin abin da imo? Ta ina ma zan fara?
Ke? Me kike cewa?
Yata, ba na son ki yi maganan nan da kowa, kin ji ko? Kar ki bari maganan nan ta fito.
Ba ki da hankali? A'a, so kike mutunci na da kimata ta zo ta zube a cikin wa'annan jama'a. Dama ga 'yan gurin muguɗinan masu sanya idanuwa akan suna tunanin wani mugun abu ya same ni.
Domin idan kika yi maganan nan da wani, za ki ja mana abin kunya a zuri'armu. Zai zama mana abin gori har abada.
Kulelan kulelanki, kada ki kuskura in ji wannan magana ta fito. In kika kuskura wannan magana ta fito.
Ni kuma fa da zan zauna da wannan baƙin cikin har ƙarshen rayuwata.
Shi kuma wanda ya aikata ya ci gaba da walwala ba tare da an hukunta shi ba. Har ma ya dinga dariya da murmushi don ya san babu abin da za a iya masa saboda yana ganin ya ci bilis.
Ki saurari kanki mana, ‘'yar uwata.
Ki saurare ni, ‘yar uwata. Ni ma ya taɓa faruwa da ni.
Ni ma fa hakan ta faru da ni. Har gaban hukuma na kai kukana. Amma sai na zama abar dariya.
To me zan yi? Saboda bani da gata, babu wanda zai taimaka min.
Yanzu ni kaɗai nake kukana cikin duhu da ƙunci.
Ina za mu je daga nan?
Yanzu duk da haka a dake ni a hana ni kuka.
Yanzu menene mafitar mu? Rayuwar 'ya'ya mata ta zama ba a bakin komai ba? Kyautar da Allah ya mana ta zama abin wulakantarwa, amma duk da haka a hana mu yi magana. Fyaɗe kamar wutar daji ne wanda bai bar kowa ba, mace ko namiji, yaro ko babba. Yakan fara ne daga wata gaba sannan ya mamaye dukkanin jiki. Haka yana kashe zuciyar wanda aka yi wa.
Sam ba zan yi shiru ba, saboda ni 'ya mace ce ba ni da 'yanci, sai na yi magana, sai na yi amfani da muryata.
Tabbas duk macen da aka haikewa tana da damar da za ta yi magana. Mu guji fyaɗe,